So alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Yanzu da safen nan Sheikh Usman Albayan, na san da yawa daga cikin ku sun san wane ne Usman Albayan. Yana ta ƙoƙarin kira na, amma saboda inda nake ba network sosai, ba na jin shi. So amma dai ya min magana ta WhatsApp kuma na fahimci me yake nufi. Wato abin da ya faru yau da sassafe, na tashi he na ga wani rubutun da Dotti As-Salafi ya yi a kaina, da hotona da hoton Sheikh Sani Yahaya Jingir, akan ni na ce wai Allah bai taɓa jarraban al'ummar musulmi da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba. So bayan wannan kuma ya ga wani bawan Allah ya ƙara kira na, Habu Nusaiba, shi ma daga Kaduna, ya min makamancin wannan maganan. Sannan kuma bayan haka kuma he ga shi Sheikh Uthman Albayan ya samu ya mini magana a WhatsApp, ya ce ga abubuwan da suke faruwa a social media. So gaskiya da yake inda nake ba service sosai, ni gaskiya ban san ma wayannan abubuwan suna faruwa haka ba. Sannan kuma ya ga ɗan malam shi kuma ga posting ɗin da yi na screenshot zan kafa muku. So ina so in yi maganganu akan wayannan abubuwa ne kamar haka. Abu dai na farko, ƴan uwa musulmai, zan fara muku da wannan albishir. Nan wurin da kuka ga ina fitowa wani ƙauye ne, ina ga na taɓa zuwa da daɗewa har na yi bidiyo a wurin. Kwanan nan na ɗan fita yawon karatu, ina ga kwana na 20 da wani abu bana gida. Mun shiga ƙauyukan Maiduguri, Adamawa, Kemeru, na dawo na yi wasu muƙabuloli da wasu fastoci a Kaduna. Daga nan ina ga yau kwana na 3. So shine wannan bayan Allah suka neme ni. So faston nan da muka zauna da shi, Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan addinin Musulunci, kuma insha Allah zan yi posting na bidiyo inda muka yi da shi da dalilin da ya sa ya musulunta. So ina fara muku da wannan albishir ɗin fasto yau ɗin nan, Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan musuluncin albarkacin zuwa wannan wuri da muka yi. Alhamdulillah. Magana na biyu shine maganan da shi Albayan ya min akan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuma shi Malam Uthman Albayan ya nuna min hakan da na faɗa kuskure ne. So abin da ya faru, hira aka yi da ni, tambaya ma aka min, dan ni ban yi tsammanin ma za a min wannan tambayan ba. Zuwa na Kaduna ana hira da ni aka min tambaya, na faɗi wannan magana, amma dai quite alright, da gaske ne na faɗa, na ce a fahimta na. So na ga rubutun da Dotti As-Salafi ya yi, shi ma Dotti As-Salafi da ya nuna abin da na yi kuskure ne. Allah ya jarrabe mu da masifu kala-kala a ƙasar nan, yayi misali da Boko Haram da corona, ga masibu corona, ga masiba na bandit. Saboda haka ba daidai ba ne, kuskure ne in ce Allah bai jarrabe al'ummar musulmai da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, saboda ya mayar da tambarin shi wuraren tallan 'yan siyasa da sauransu, ana ta kashe mutane, baya magana, an shiga cikin hali na ƙunci. Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa magana ba. Duk ran da ka ji muryan shi, yana magana ne akan tallan 'yan siyasa, ya je Kefi ya ce babu akwai an samu tsaro, alhali duk wannan maganganu ba gaskiya ba ne. So duk da haka Dotti Asalafi ya nuna min abin da na kuskure ne, sannan kuma shi ma Sheikh Albani ya kira ni ya ƙara tabbatar min. So da wannan maganganu na waɗannan mutane guda biyu da wayansu daga cikin ƴan uwa ɗaliban ilimi da suka min magana, ina shewa dawo duniya na janye wannan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Saboda haka na janye wannan maganan kwata-kwata. Sannan magana na biyu kuma, har yanzu ina kan bakana, Muslim Muslim ticket yaudara ne, wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna da wannan fahimtar da nake da shi. Ana amfani da addini don a ciwo wata manufa. Ba abun da ya haɗa Muslim Muslim ticket da addini, ba abun da ya haɗa siyasan Najeriya da addini. Wannan abu nan ba gaskiya ba ne. Kuma ni har yanzu ina da fahimta, duk wanda zai kawo mana sauƙi a rayuwar nan, ya ji tausayin mutane, abubuwa su yi sauƙi, a samu tsaro, ko ba musulmi ba ne, wallahi tallahi gwanda in zaɓe shi akan musulmin da zai bar rayuwata. Kamar yanzu abun da yake faruwa, Tinubu da Kashim musulmai ne dukansu, amma ku duba yadda mutane suka shiga cikin masifa, cikin bala'i, ana ta kashe mutane dare da rana. Ni Adamu Ashaka, a yau in wanda ba musulmi ba zai tsaya takara, billahi lazi zan zaɓe shi akan in zaɓi wayannan su Tinubu. That is just reality. Ku duba yadda ake ta kashe mutane ba dare ba rana. Dukkan mu mun san implication din kisa a addini. Ku duba ƴan uwanmu wayanda suke Zamfara, a kashe mutane a masallatai yawa. Wannan gwamnati ta ki ta yaƙi 'yan ta'adda. Da ganga aka ƙi yaƙi 'yan ta'adda. Na yi bidiyo ya fiye irga, wannan 'yan ta'addan da ganga aka ƙi yaƙe su. So gaskiya wannan shine magana na gaskiya. Sannan ya magana na biyu, Datti As-Salafi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma shawarwarinka suna ɗaya daga cikin abubuwan da na yi amfani da su.
Da kai ma Sheikh Usman, ina ga yau kwana na 3. So shine wannan bayin Allah suka neme ni. So pastor nan da muka zauna da shi, Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan addinin Musulunci, kuma insha Allah zan yi posting na bidiyo inda muka yi da shi da dalilin da ya sa ya musulunta. So ina fara muku da wannan albishir ɗin fasto yau ɗin nan Allah Ubangiji ya azurta shi da karɓan musuluncin albarkacin zuwa wannan wuri da muka yi. Alhamdulillah. Magana na biyu shine maganan da shi Albayan ya min akan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuma shi Malam Uthman Albayan ya nuna min hakan da na faɗa kuskure ne. So abin da ya faru, hira aka yi da ni, tambaya ma aka min, dan ni ban yi tsammanin ma za a min wannan tambayan ba. Zuwa na Kaduna, ana hira da ni, aka min tambaya, na faɗi wannan magana, amma dai quite alright, da gaske ne na faɗa, na ce a fahimta na. So na ga rubutun da Dotti As-Salafi ya yi, shi ma Dotti As-Salafi da ya nuna abin da na yi kuskure ne. Allah ya jarrabe mu da masifu kala-kala a ƙasar nan, yayi misali da Boko Haram da corona, ga masifu, corona, ga masiba na bandit. Saboda haka ba daidai ba ne, kuskure ne in ce Allah bai jarrabi al'ummar musulmai da wani masiba kamar Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, saboda ya mayar da tambarin shi wuraren tallan 'yan siyasa da sauransu, ana ta kashe mutane, baya magana, an shiga cikin hali na ƙunci. Sheikh Sani Yahaya Jingir bai taɓa magana ba. Duk ran da ka ji muryan shi, yana magana ne akan tallan 'yan siyasa, ya je Keffi ya ce babu, akwai, an samu tsaro, alhali duk wannan maganganu ba gaskiya ba ne. So duk da haka Dotti Asalafi ya nuna min abin da na kuskure ne, sannan kuma shi ma Sheikh Albani ya kira ni ya ƙara tabbatar min. So da wannan maganganu na waɗannan mutane guda biyu da wayansu daga cikin ƴan uwa ɗaliban ilimi da suka min magana, ina shaida wa duniya na janye wannan maganganun da na yi akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Saboda haka na janye wannan maganan kwata-kwata. Sannan magana na biyu kuma, har yanzu ina kan bakana, Muslim Muslim ticket yaudara ne, wanda da yawa daga cikin ɗaliban ilimi suna da wannan fahimtar da nake da shi. Ana amfani da addini don a ciwo wata manufa. Ba abun da ya haɗa Muslim Muslim ticket da addini, ba abun da ya haɗa siyasan Najeriya da addini. Wannan abu nan ba gaskiya ba ne. Kuma ni har yanzu ina da fahimta, duk wanda zai kawo mana sauƙi a rayuwar nan, ya ji tausayin mutane, abubuwa su yi sauƙi, a samu tsaro, ko ba musulmi ba ne, wallahi tallahi gwanda in zaɓe shi akan musulmin da zai bar rayuwata. Kamar yanzu abin da yake faruwa, Tinubu da Kashim musulmai ne dukansu, amma ku duba yanda mutane suka shiga cikin masifa, cikin bala'i, ana ta kashe mutane dare da rana. Ni Adamu Ashaka, a yau in wanda ba musulmi ba zai tsaya takara, billahi lazi zan zaɓe shi akan in zaɓi wayannan su Tinubu. That is just reality. Ku duba yanda ake ta kashe mutane ba dare ba rana. Dukkan mu mun san implication ɗin kisa a addini. Ku duba ƴan uwanmu wayanda suke Zamfara, a kashe mutane a masallatai. Yawa wannan gwamnati ta ƙi ta yaƙi 'yan ta'adda. Da gangan aka ƙi yaƙi 'yan ta'adda na yi bidiyo ya fi a irga wannan 'yan ta'addan, da gangan aka ƙi a yaƙe su. So gaskiya wannan shine magana na gaskiya. Sannan.